A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala nabiyhi alladhi istafa, amma ba'd. ‘Yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau ne insha Allahu ta'ala za mu fara sharhin littafin Kitabut Tauhid, wanda a jiya mun kawo muku sharhin muqaddima, ko kuma mu ce muqaddimar mu wacce muka gabatar, a inda muka ba da tarihin Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab a taƙaice, muka faɗi tarjamarsa da haihuwarsa da mutuwarsa da yabon mutane a gare shi da tsarin wannan littafi da kuma manhajinmu wajen sharhin littafin. Kamar da muka ambata, sharhin namu zai zama mukhtasar insha Allahu ta'ala. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin sharhin littafin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya kyautata niyyarmu ya kuma karɓi aikinmu. Allah ya masa rahama ya ce: Kitabut Tauhid, littafin tauhidi. Wa qaulullahi ta'ala, da faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mini. Wa qauluhu, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, haƙiƙa mun aika a cikin kowace al'umma da wani manzo mai daraja, an i'budu Allah, cewa ku bauta wa Allah, wajtanibu at-taghut, kuma ku nisanci ɗagutu. Malamai suna cewa wannan ita ce muqaddima ta mai wannan littafin. Wannan bayanan dai a matsayin muqaddima ce ta cikin littafi ɗin. A Sheikhul Islam Ibn Abdul Wahhab, kamar da muka faɗa, ya kwaikwayi tsari ne na al-Imam al-Bukhari a cikin littafin sa Sahih al-Bukhari al-Jami'u Sahih, a inda za mu ga cewa a littafin Kitabut Tauhid ɗin kansa gaba ɗaya al-Imam al-Bukhari ya yi shi a cikin littafinsa. To kasancewar ya kwaikwayi tsarin al-Imam al-Bukhari, sai ya zamana cewa hatta mabuɗin littafin ma ya kwaikwayo irin tsarin al-Imam al-Bukhari. Ya fara da wasu ayoyin Alƙur'ani kamar da al-Imam al-Bukhari ya fara da su. Za mu ga cewa al-Imam al-Bukhari bayan basmala sai ya ce ainihin wato ya fara da inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di. To ka gani, da ayar Alƙur'ani ya fara, bayan nan gurin ya biyo baya da hadithin innamal a'malu binniyati. To haka Sheikhul Islam Ibn Abdul Wahhab bayan faɗin Kitabut Tauhid, duk da yake a wasu bugun za ku ga Bismillahir Rahmanir Rahim, ya fara da basmala. Masu sharhi sun yi maganganu akan shine ya fara littafin da ita ko a'a a shigarwa ce ta masu bugun littafi, wallahu ta'ala alam. To bayan bismillah ya ce wa qaulullahi ta'ala, da faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mini. A nan gurin Ubangiji subhanahu wataala ya kore hikimar da wata hikima daga halittar ɗan adam sai dan su bauta wa Allah. A cikin wannan aya Allah subhanahu wataala ya ambaci abubuwa guda huɗu. Abu na farko shine al-khaliq, Allah mahalicci shi kansa. Na biyu shine al-makhluq, bawa kenan da Allah ya halitta. Abu na uku shine fi'lul khaliq, aikin mahaliccin shine al-khalqu kenan, yin halitta din. Sai kuma fi'lul makhluq, aikin bawa kenan. Sai zamananto abubuwa guda huɗu ne a jere, wato an ambaci Allah, an ambaci aikin Allah, an ambaci bawa, an ambaci aikin bawa. Amma abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala, wato aikin da ya shafi Allah, shine halitta, kamar da Allah ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mini. Kaga waye ya halitta, waye ya aikata halitta? Allah shi ya aikata halitta. Da wannan malamai suke cewa dukkan ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala su ake kira da suna ar-rububiyya. Wannan rububiyya din shine malamai suke cewa tauhidur rububiyya. Me ake nufi da tauhidur rububiyya? Kadaita Allah cikin ayyukansa. Wato aikin da Allah yake yi babu mai aiki irin nasa, kamar kashewa, azartawa, kashewa, rayawa, azartawa, talautawa, saukar da ruwan sama, fito da tsirrai, azarta bawa ko talautawa, biyan buƙatar bayi. To duk ayyukan da Allah yake banta da su ba wanda ya halatta ya yi su. Tabbatar da cewar aikin Allah shi kaɗai yake da ikon yi, wannan shi ake cewa tauhidin rububiyya. Hatta kafirai kuma sun gamsu cewa akwai ayyukan Allah wanda shi kaɗai yake yi. Duk kafirai sun haɗa akan cewa babu wanda ya halicci samai da ƙasai sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, ba mai azartawa sai Allah, ba mai saukar da ruwan sama ya fito da tsirrai sai Allah. Musulmi ya yadda, Kirista ya yadda. Allahumma illa sai dai fegan waɗanda suke maguzawa ne ba su yadda akwai addini ba.
Saboda haka waɗannan su ne ayyukan Allah, shine tauhidin rububiyya ɗin. Kaɗaita ayyukan Allah, kaɗaita Allah cikin ayyukansa. Ya zama na cewa duk aikin da Allah nasa ne, to bai halatta ka jingina wa wani Allah ba. Kana jingina wa wani Allah aikin da Allah kaɗai ke iya yi, ka ce bawa ma na iya yin wannan abin, to ka yi shirka kenan. Daga ran da ka ce wani Allah yana iya yin halitta, ka yi shirka. Daga ran da ka ce wani Allah na iya kashewa ya raya, ko ya azurta ko ya talauta, ko ya ba da lafiya ko ya ɗora cuta, ko ya ɗaga daraja ko ya ƙasƙantar, to ka yi shirka kenan. Da haka wannan shi ake kira da suna tauhidin rububiyya, tabbatarwa da Allah ayyukansa nasa shi shi kaɗai, ba tare da an tara wani a cikinsa, an tara shi da wani a cikin wannan aiki ba. To abu na biyu da wannan aya ta ambata shine wato abin da ya shafi aikin shi bawa ɗin. Mun ambaci Allah da aikinsa, to sai kuma bawa da nasa aikin cikin faɗin Allah wa illa liya'buduni, sai dan su bauta mini. Kaga a nan Allah ya tabbatar da samuwar bawa, shi ya samar da shi. Ya tabbatarwa da bawa aiki shine me? Bauta, ibada. To Ubangiji subhanahu wataala ya aikata na farkon, shine yin halitta. Kai kuma bawa an umarce ka da kai na biyun, shine ka bautawa Allah subhanahu wataala. To dukkan ayyukan bawa waɗanda suke amsa sunan ibada, waɗannan abubuwan su ne waɗanda Allah yake nema daga bawa kuma ya halicci bawa domin su. Shine ma'anar illa liya'buduni ɗin. Sallarka aikinka ce, to yin ta ga Allah ibada ne, juyar da sallah ga wani Allah shirka ne. Wannan shi ake kira da suna shirkun fil uluhiyya. Me ake nufi da al'uluhiyya? Tabbatarwa da Allah, wato tabbatar da aikin da bawa zai yi ga Allah shi kaɗai. Shi kuma ar-rububiyya tabbatar da aikin da Allah yake akan bayi na kashewa da azurtawa da rayawa, ka tabbatar Allah kaɗai ke yi. Shi kuma al'uluhiyya ka tabbatar da cewa ibadojin da zaka aikata Allah kaɗai kake wa. Wannan shine tauhidu a al'uluhiyya da malamai suke ambata. Daga ranar da kake jin cewa ayyukanka irin su sallah, su azumi, su zakka, su addu'a, su dogaro, su tawakkali a iya wa wani Allah, to kayi shirka kenan a cikin al'uluhiyya. To saboda haka Ubangiji a cikin wannan aya ya kore kowace irin hikima, bai halicce ka don komai ba sai don ka bauta masa shi shi kaɗai, kada ka tara shi da komai. Wannan shine fiqhun da ke cikin wannan ayar, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ban halicci mutum da aljan ba sai don su bauta mini. Waɗannan abubuwa guda hudun su ne maudu'i na tauhidi gabaki ɗaya. To daga nan sai malam ya ce wa qawluhu, da faɗin Allah subhanahu wataala, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Haƙiƙa mun aika a cikin kowace al'umma da wani manzo mai girma mai daraja. Nan rasulan ɗin nakira ce fi siyaqil ithbati tufidu al-itlaq. Sai zamanto rasulan a nan gurin ana nufin wani manzo. Za a kayyade tankirin da ke cikin wannan sifa ɗin ta risala da me? At-ta'zim, sai a ce rasulun azim, wato wani manzo mai girma. Sai zama at-tankir ɗin an yi ne lit-ta'zim. Haƙiƙa mun aika muku da wani manzo mai girma, ko kuma walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Haƙiƙa mun aika a cikin kowace al'umma da wani manzo mai girma. Dan Allah ya tabbatar ma da cewar dukkan annabawa masu daraja ne, dukkan su masu girma ne a wajen Allah. Allah ya ce ani abudullaha, suna cewa an ɗin tafsiriya ce, ay yaqulun, ko kuma an yaqulu ubudullaha wajtanibu taghut, don su ce hikimar da ta sa aka aike su dan su gaya wa mutane, ko kuma da suka je su annabawan suna gaya wa mutane cewa ubudullaha, ubudullaha, ku bauta wa Allah shi kadai, wajtanibu taghut, kuma ku nisanci dagutu. Kaga a cikin wannan aya Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana aikin annabawa shine kira zuwa ga tauhidi. Me ake nufi da ubudullaha? Ayyukan da bayi suke irin su sallah, su azumi, wanda shine a cikin waccan aya da muka faɗa a baya. Allah ya tabbatar da kansa, samuwar kansa da samuwar aikinsa. Ya tabbatar da samuwar bawa da samuwar aikin bawa ɗin. To janibin samuwar bawan da aikinsa, aikin da bawa zai wanda ake kira da suna ibada, bai halatta ka juyar da shi zuwa ga wani Allah ba. To aikin annabawa shine suna cewa mutane ubudullah, ku bauta wa Allah shi kaɗai. Al'ibada a larabci ma'anarta shine at-tadhallul wal khudu'. Asalin al'ibada ainihin sun ciro kalmar ne daga tariqun mu'abbad. Laraba sukan ce tariqun mu'abbad idza dhallalatuhu al-aqdam ko idza wati'athu al-aqdam. Idan aka bi hanya, aka kuma bin hanya, har hanyar ta zama tana da sauƙin bi, wala'alla da hanyar tana da ciyayi da ƙarangiya, tana da tsandauri, amma yawan bi da ake yi gurin sai ya laushi, yayi yashi, ba wata ƙaya a wajen, ba wata ƙarangiya, ta zama hanya fetal. Laraba sukan ci mata ɗariƙun mu'abbad, ay mudhallal idza wati'atha al-aqdam, wato hanyar da kafa ta hura, yawan bi kenan. To saboda haka faɗin Allah ani abudullaha wajtanibu taghut, ku bauta wa Allah kuna masu ƙanƙan da kai, shine abudullaha din. To Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi gyara, yace mutum zai iya kaskantar ma da kai saboda yana tsoron ka. Kaga ba dan Allah yayi ba kenan. Wannan ba a cewa ibada asali. Ibada ce amma ba ta ɗauki ma'anar ibada a shari'a ba, sai in ta haɗa da al-hubb wa ta'zim, sai zamanto al-ibada ma'anarta shine me? Wato ma'anar shine at-tadallul wal khudu' ma al-hubb wa ta'zim, wato kankan da kai da risinawa amma tare da so da mutuntawa. Ya zama ba tsoro ne yasa, zallar tsoro ne yasa kake ba, bayan tsoro din akwai ganin girman wanda kake wa tare da mutunta shi da so a cikin zuciyarka. To saboda haka ku bauta wa Allah kuna masu kankan da kai tare da so da girmamawa ga Allah ɗin shi shi kaɗai, kar kuwa wani Allah irin wannan. Shi yasa Allah ya ce washani taghut, kuma ku nisanci ɗagutu. In an ce a taghut, an ciro kalmar ne da at-tughyan. In an ce at-tughyan a larabci, ma'anarsa shine mujawazatul had, ƙetare iyaka. Allamatu Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yana cewa wajtanibu taghut, at-taghut kullu ma tawajawaza bihi al-abdu haddahu min ma'budin aw matbu'in aw muta'. Shine duk wanda bawa ya kai shi matsayin da ba nasa ba, duk abin da bawa ya ɗauka daga ya ɗaga darajarsa daga matsayinsa na abin halitta ya kai shi matsayi irin na Allah, sawa'un matsayin nan da ya kai shi na Allah bauta masa yake, ko ko biyayya yake masa irin wacce ake wa Allah, ko ko a'a da'a ya masa irin wacce ake wa Allah, to wannan ya mayar da shi ɗagutu kenan. To Allah ya ce wajtanibu taghut, ku nisanci ɗagutu. Za mu ga cewa wannan aya Ubangiji a cikinta ya ambaci cewa ya aika da manzo a cikin kowace al'umma. Mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya fara aiko da manzanni ne a lokacin, wato a lokacin da shirka ta faru a ban ƙasa. Kuma shirka bata fara faruwa a wannan duniyar ba sai a lokacin mutanen Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, waɗannan mutane, a mutanen Annabi Nuhu, a zamaninsu akwai wasu malamai na addini, wasu mutane manya-manya da suke girmamawa, suna matuƙar ji da su, suna da daraja, suna ganin su a matsayin salihai manya-manya. Sai Allah ya ƙaddara mutuwar su a rana ɗaya. Yayin da suka mutu, sai shaiɗan ya ƙawata wa mutanen, ya zo musu kamar da wata ruwaya ta nuna da sifar ɗan adam. Wani tsoho ya ce, ku sassaƙa mutum mutuminsu, ku yi gunkinsu don ku riƙa tunawa da su. Sai suka zo suka ɗauki wannan, suka ce to ai ba mu san yadda za mu yi ba. Sai ce zan nuna muku yadda za ku yi. Sai zo ya riƙa koya musu yadda za su yi, sai da suka sassaƙa gumakansu. To su ɗin ba su bauta musu ba, sai da zamani ya juya, rayuwa ta yi tsayi, ‘'ya'yansu suka zo, sai suka girmama wannan gumakan sama da na farkon. Su ma ba su bauta ba. ‘Yan bayansu da suka zo su kuma sai shaiɗan ya dawo ya ziga su, ya ce ai iyayenku ba su yi waɗannan gumakan ba sai don su riƙa kamun da ƙafa da su, in ba a yi ruwa ba su riƙa roƙonsu sai a yi musu ruwa. Daga nan sai ya rubta su suka fara kiran wani Allah, ya juyar da su zuwa ga bautar wani Allah. Daga nan gurin ne aka fara samun shirka a wannan duniyar. To daga nan ne Allah ya aiko Annabi Nuhu alaihi salam yana kiran su zuwa ga tauhidi. Yayin da suka ƙi, sai Ubangiji ya saukar da ruwan dufana aka halakar da su. Da haka Annabi Nuhu shine farkon manzannin da Allah ya aiko. Wannan ana nufin bayan faruwar shirka, amma kafin faruwar shirka Annabi Adam shine farkon manzo. Dan ku gane wannan, mutane da yawa suna samun iskali in aka ce Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine farkon manzanni. Da yawa sukan ce to tunda haka ne Annabi Adam ba manzo ba ne ba kenan. Magana mafi inganci, Annabi Adam manzo ne. Sai dai shi Annabi Nuhu ana ce masa anta awwalur rusul, ana nufin ba'da wuqu'i shirk, sai ta zamanto awwaliya ce idafiyya, ba awwaliya ce mutlaqa ba. In an koma in awwaliya mutlaqa ce, wannan Annabi Adam ne. Annabi Adam shine farkon manzo. Idan an ce lokacin da Annabi Adam ya zo ba mutane, duniya ba ta yaɗu ba, ya aka ya zama manzo? Amsa anan shine rasulun ne ila abna'ihi, an tura shi ya zama manzo zuwa ga 'ya'yansa. Tare da cewa asalin manzanni akan tura su ne in shirka ta faru, sai su zo su kira mutane zuwa ga addini. Idan mutane suna kan addinin ba su lalata, suna da yin bid'o'i da jahilci da abubuwa, sai annabi ya zo wanda bai kai matsayin manzo ba, shi kuma ya jaddada.
Shine daga nan ne malamai suke cewa kullu rasulin nabi wa laysa kullu nabiyyin rasul, shine bainahuma umumun wa khusus. Shi manzo ya hada da annabta da manzantaka, sabanin annabi zalla wanda ba shi da annabta manzantaka. Manzo yakan zo ne a lokacin da mutane suka fada shirka haikan, suka manta da addini gaba ɗaya, suke shirka, suke ɗaukar shirkar a matsayin addini. To manzo sai zo da sabuwar shari'a, yana kiran su zuwa ga tauhidi. Bayan ta'alimul islamiyya in darasat wa talashat, ya zamanto shirka ta game ko ina. Shi kuma annabi galiban mutane suna kan tauhidi, suna kan fitra, amma bid'o'i da jahilci yayi yawa, sai zo ya jaddada wannan addini. Wanda bai kai matsayin manzo ba kenan. Amma duk wanda kaji an ce manzo ne, to shi kuma annabi ne. Amma ba dukkan annabi ne yake zama manzo ba. Amma cewar su annabi shine wanda manzo shine wanda aka aiko shi, man uhiya ilaihi wa umira bi tablighi, shi kuma annabi man uhiya ilaihi wa lam yu'mar bit tabligh. Wannan magana ce mai nisa sosai. Abinda muka ambata shine yafi fitowa fili. Ala ayyi halin, Annabi Adam manzo ne, Annabi Nuhu alaihi salam manzo ne. Sai dai Annabi Adam shine farkon manzannin da Allah ya fara ainihin halitta, ya fara aikowa, amma kafin shirka ta faru a ban ƙasa. Bayan shirka ta faru, Annabi Nuhu alaihi salam shine farkon manzanni. Shi yasa a cikin hadisu shafa'a mutane za su je wajen annabi, in suka zo wajen Annabi Nuhu za su ce me? Anta awwalur rusul, kai ne farkon manzanni. Suna nufin bayan shirka ta faru. Amma Annabi Adam manzo ne zuwa ga 'ya'yansa, amma a lokacin su shirka ba ma a san me shirka ba. Gaba ɗaya mutane suna kan fitra. Wannan shine hakikanin wato ko a fiqhun da ke ƙarƙashin wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Ba wata al'umma da manzo bai je mata ba. Ani abudullah, yana cewa ku bauta wa Allah, wajtanibu taghut, kuma ku nisanci ɗagutu. In kun fahimci wannan, za ku fahimci cewa wato aikin annabawa gaba ɗaya kira ne zuwa ga tauhidi, zuwa ga abauta wa Allah shi kaɗai. Da wannan ne za mu gane cewa tauhidi shine farkon abin da ya wajaba a ainihin umarci bawa. Domin waɗannan ayoyi gaba ɗaya suna nuna mana kowane manzo in ya je, farkon abin da yake kiran mutane shine tauhidi, a kaɗaita Allah. Idan ka koya mutum sallah, ka koya mai azumi, ka koya mai kyawawan ɗabi'u, amma yana ƙudurce shirka a ƙaransa, zai faɗi ya kira shehi, ya yi waƙa ya ce shehu bai haifa ba, ba a haife shi ba. Sallar za ta masa amfani? Azumin zai masa amfani? Ba za su yi amfani ba. Don haka a bawa tauhidi kulawa. Wannan ce ta sa muka ga cewa bari mu fara mu raya karantar da tauhidi da farko kafin mu faɗa cikin wani abu a wannan tasha tamu a Alfurqan Ta'alim TV. Saboda haka ina gani za mu dakata a nan duba da yanayin lokaci. Idan Allah subhanahu wataala ya ba mu aran rana gobe, za mu ɗora a inda muka tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfanar da mu. Wa sallallahu mubaraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.